Israel Katz ya yi barazanar zai kashe Sayyid Mujtaba Khamenei, sabon supreme leader na ƙasar Iran, idan ya musu barazanar zai destroying ɗin ƙasar Isra'ila kamar yadda babansa ya yi. Ya ce in dai ya musu barazana sai sun kashe shi, sai sun nemo shi sun kashe shi. Ba wanda zai yi barazana wa ƙasar Isra'ila ya sha, kamar yadda ya faɗi. Sannan ya yi condemning ɗin mutanen da suka je jimamin Ayatollah Ali Khamenei, suna cewa "Death to Trump, death to Netanyahu", wato suna cewa sai an kashe Netanyahu kuma sai an kashe Donald Trump, wato sai sun ɗau fansa. Ya yi condemning ɗin wannan magana. A bisani Benjamin Netanyahu ya gaya wa takwaransa na Amerika, shugaba Trump, kar ya yadda ya saida wa ƙasan Turkey F-35 fighter jet ko kuma ya saida musu injin. Ya ce saida musu ba ƙaramin hatsari ba ne, kuma zai canja power dynamic na Middle East. Ya ce idan an saida a ƙasan Turkey, Turkey abokanan gabansu ne, za su ƙara ƙarfi kuma za su zama barazana gare su. Idan kuka tunawa, foreign minister ƙasan Turkey ya yi barazana cewa su ba matsalan Isra'ila ba ne, amma Isra'ila matsalan duniya ne, saboda Isra'ila tana so ta creating ɗin Turkey a matsayin tana so ta gwabza fada da Turkey, wato suna ganin Turkey a matsayin abokanan gaba. Suka ce su za su koya wa ƙasan Isra'ila hankali, saboda har ma one of the minister a ƙasan Turkey ya ce suna so su yi liberating ɗin mutanen Jerusalem ya koma under their rules, kamar yadda suka yi Ottoman Empire shekaru aru-aru da ya wuce. Sai dai ko shi Benjamin Netanyahu ya maida musu martani, inda ya ce fa da ba yanzu ba ne, yanzu ƙasar Isra'ila tana da ƙarfi. In fact, muna da ƙarfi, ba zai yiwu kamar abin da kuka yi mana a da ba ya yi yanzu, saboda muna da ƙarfi. Wato ka gane ne, kun gane ne, Gabas Tsakiya ba kowa yana so ya karɓi ya zama yana da ƙarfi fiye da kowa a Gabas Tsakiya. Amma problem da yake faruwa shine ƙasashen Musulmai ba su haɗa kansu ba. Shi yasa ga Isra'ila tana amfani da rashin haɗin kan ƙasashen Musulmai take ta dictating abin da yake faruwa a Gabas Tsakiya. Kaga Turkey ba ƙaramin ƙasa ba ne. Turkey abin da ba su da shi kawai nuclear weapons ne, amma ba makamin da ba su da shi. Haka ma ƙasar Iran. To amma Iran ta iya da Turkey saboda Turkey tana mu'amala da NATO, kuma NATO abokanan gaban ƙasan Iran ne. Shi yasa Turkey take so ta yi haɗa ƙarfi da ƙarfi da Iran, amma Iran ta iya da saboda bata yarda Turkey ba, kuma Turkey ba abun yarda ba ne, saboda Turkey tana haɗe da NATO. Duk abin da Iran suka tattauna, in sun tattauna da su, su kuma za su gaya NATO, despite cewa ƙasashen Musulmi ne, suna da alamar munafurci. Shine matsalan kawai. Amma ba haka ba, Turkey idan sun haɗu da Iran, wallahi za su yi destroying ɗin Isra'ila. Kai, in fact, Isra'ila ma ba za ta iya yin komai a wannan Gabas da Tsakiya ba. Yadda take cin mutuncin Palestina ba za ta iya ba, saboda Turkey da Iran za su yi musu barazana. Amma saboda me? Saboda Turkey suna da alamar munafurci. Su yawanci in kaga sun faɗi magana kamar za su yi abu, amma za ga duk barazana ne a bakin su ɗaya. In fact, ga hotunan shi Tayyip Erdogan ma, ga shi da Benjamin Netanyahu yana yin hotuna da shi, amma sai ga kuma ya zo yana zagin shi, yana magana zai ɗauki mataki akan abin da yake wa Palestina, amma duk barazana ne a baki. Duniya ta ga cewa kamar yana magana, amma duk ƙarya ne.
An ga waɗansu fuskokin manyan 'ya'yan jagoran kolin ƙasar Iran, marigayi Sayyid Ayatollah Ali Khamenei, Mas'ud, Mustapha da kuma Mai Sam, yayin da al'ummar duniya ke cigiyar ina jagoran kolin ƙasar Mustapha Ayatollah Ali Khamenei ya shiga a lokacin da ake tsaka da gabatar da jana'iza a faɗin ƙasa. An ga waɗansu fuskoki guda uku na 'ya'yan jagoran kolin ƙasar Iran, marigayi Sayyid Ayatollah Ali Khamenei, a lokacin da ake tsaka da gabatar da bukukuwan jana'izarsa a faɗin ƙasar Iran. Waɗansu rahotanni da kafar watsa labarai ta Associated Press AP sun rawaito cewa an ga fuskokin waɗansu 'ya'ya guda uku na tsohon jagoran ƙasar Iran, marigayi Sayyid Ayatollah Ali Khamenei, 'yan uwa kuma ga jagoran kolin ƙasar Mustapha Khamenei, a lokacin da ake jana'izar marigayin kafin binne shi. Fuskokin waɗanda aka gani sun haɗa da Mas'ud Khamenei, Mesam Khamenei da kuma Mustapha Ayatollah Ali Khamenei a gurin jana'izar tasa. Hotunan da suka fito sun nuna 'ya'yan marigayin guda uku a cikin dubban mutanen da suka halarci jana'izar marigayin kafin kaiwa ga binnewa. Sai dai a wannan lokaci jama'a da dama suna tambaya ina jagoran kolin ƙasar na yanzu, Mustapha Khamenei. Rahotanni sun tabbatar da cewa jami'an tsaro a faɗin ƙasar Iran sun ƙara tsaurara matakan tsaro saboda ana raɗe cewa akwai yiwuwar samun farmaki Ko kuma wata barazana ga jagoran kolin na Iran Mustapha Ayatollah Khamenei a lokacin da ake gabatar da bukukuwan binne marigayi. Sai dai rahotannin Associated Press sun fi mai da hankali ne kan halartar Mas'ud, Maisam da kuma Mustapha, ba tare da mai da hankali kan yiwuwar halartar jagoran kolin Mustapha ba, wanda shi ma ya kasance ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayi. Hukumomin tsaro a cikin gidan ƙasar Iran sun ƙara tsaro da tsaro a yayin da ake gabatar da wannan jana'iza, wadda aka bayyana miliyoyin mutane da suka halarta, yayin da ƙasar ta cika kwari da ƙasashe da dama yayin bikin bankwana. Har ila yau kuma jami'an gwamnati, manya-manyan ma'aikata da waɗansu shugabanni daga waɗansu ƙasashe an ga fuskokinsu yayin da suka halarci wannan babban jana'iza. Sai dai a cewa waɗansu rahotanni da kafar da New York Times ta ƙasar Amurka ta rawaito cewa waɗansu jami'ai na Iran sun bayyana cewa yiwuwar fitowar jagoran kolin ƙasar Mustapha Khamenei, guda daga cikin 'ya'yan marigayin kuma jagoran kolin ƙasar, akwai yiwuwar samun barazanar tsaro ko kuma yiwuwar kai masa farmaki a cikin rukunin jama'a. Rahoton ya ce wannan kawai barazana ce, dalilin da sanya a ƙara tsaro da tsaro a gurin baƙin da ke halarta da kuma iyalan jagoran a dukkanin manyan biranen ƙasar. Zuwa wannan lokacin da nake haɗa muku waɗannan rahotanni dai, babu wata sanarwa daga ƙasar Isra'ila wadda ta bayyana cewa ƙasar na yunƙurin kai hari a yayin da ake gabatar da waɗannan bukukuwa na jana'iza. Sannan a ɓangaren ƙasar Iran ma, ƙasar bata fidda cikakkun rahotanni akan matakan tsaron da take ɗauka a yayin gabatar da wannan babban jana'iza ba. Abin tambaya a nan shine, kana ganin tsaro da tsaro a lokacin gabatar da jana'iza hakan na nufin cewa akwai ragowar sauran rikicin bai ƙare ba, ko dai ya kasance kawai tsaro ne domin kariya ga manyan baƙi da suka shigo cikin ƙasar?
Jama'a, an tashi kaina. Sannan kuma ina tabbata muku babu wani tasiri da ƙasar Amurka za ta ƙara yi ga ƙasashen duniya da kuma zukatan masu rauni a duniya, domin kuwa an karya tarihin zaluncinta ga baki ɗaya na tsawon lokaci. Ya gwagwarmaya a ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato Risha Hussein, ta ce za a maye gurbin mashigin Hormuz da kuma mashigin Rafa. Idan muka koma tarihi a baya-baya, ta tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta shafe shekara 47 a cikin matsin tattalin arziki biyo bayan takunkumin da ƙasashen duniya suka sa mata, wanda amma Jamhuriyar Musulunci bata karye ba, sannan kuma bata dursuna ba, sannan kuma bata miƙa wuya ba, sannan bata lallashi ko kuma ta saraya ta yi saranda ga zalunci ba. Amma cikin awa 24 da aka yi ana yaƙi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar wato Amurka ya canza tarihin gabaki ɗaya yankin na wato yammacin Asiya da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Ya sake tabbatar da duniya cewa izza da ƙarfi da mulki ba fa yana hannun Yahudawa bane, yana hannun Musulmai ne, sannan yana hannun ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran a wannan gaba. Ta ce cikin awa 24 da rufe mashigin Hormuz ɗin da ƙasar Iran ta yi, tattalin arzikin Yahudawa da tattalin arzikin duniya gabaki ɗaya ya girgiza. Sannan ƙasar Amurka ta ɗanɗana raɗaɗin da ake ji na karyewar tattalin arziki a na 'yan wa'innan kwanakin, wanda a halin yanzu take ta kuka, tana murɗar ciki, tana cewa yunwa, ƙishirwa, rashin abubuwan masarufi, rashin kayayyaki, sannan kuma da rashin manyan hannun jari da zirga-zirga hada-hada biliyoyin daloli da aka saba yi, saboda kawai Iran ta kulle mashigin Hormuz. Sai Risha Hussaini ta ƙara tambaya cewa to ya za a kwatanta mashigin Hormuz da aka rufe na 'yan kwanaki idan aka danganta shi da mashigin Rafa, wanda ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ta kulle tsawon shekara 2 tana gallazawa tare da musguna ma wato mutanen Gaza ta hanyar ƙin barin kayan agaji, kayan abinci, kayan masarufi da magani ya shiga zuwa yankin na zirin Gaza? Sannan ta ƙara tambaya cewa me yasa duniya tana kallo aka yi wannan tsantsan zalunci da ake kashe yara da mata da marasa galihu da marasa ƙarfi sanadiyar rufe mashigin Rafa da ƙasar Yahudawa ta yi, sannan kuma da goyon bayan ƙasar Amurka? To yanzu ya kamata ƙasar Iran ta maye gurbin mashigin Hormuz da mashigin Rafa. Idan dai har za a ci gaba da rufe mashigin Rafa, to ya kamata a ci gaba da rufe mashigin Hormuz har sai an tabbatar da cewa an buɗe mashigin Rafa na dindindin. Shin kuna goyon bayan wannan observation na 'yar gwagwarmaya ta ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Risha Husaini, ko kuna ganin cewa akwai gyara a cikin wayannan kalaman nata? Suna na John Tek, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Mu haɗu da ku a ɗan akwatin nan na comment section. Allah ya samu. Donald Trump ya ce zai iya jefa bom wurin jana'izar da ake yi a halin yanzu a ƙasar Iran. Labari da ɗumi sa, yanzu muke samun wannan rahoton na cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce zai iya harba wato makami zuwa wurin taron wannan jana'izar domin ya halaka duka shugabannin ƙasar Iran dukansu ba tare da ya rage ko mutum guda ba, tunda duka sun haɗu wuri guda yayin gabatar da zaman makoki. Wannan da ya biyo bayan wani martani jiya da shi shugaban ƙasar na Amurka Donald Trump yake yi, wanda ya ce zai ɗaga musu kafa ne kawai ya ƙyale su saboda Kar ya kashe su duka ya kasance babu wani mutum da za a tattauna da shi wurin negotiation. Wai ya ƙyale su ne kawai saboda kar a rasa negotiator lokacin da za a tattauna tsakanin wato Amurka da ƙasar Iran. Saboda idan ya ce ya kashe su dukan su, to kenan babu wani mutum da za a tattauna teburin sulhu domin sa'i da kai ƙarshen wato yarjejeniyar da ake so a cimmawa a tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran ta dindindin. Wannan wata magana ce wacce kowa a duniya ya saba jin irin wa'innan maganganun a bakin Donald Trump, wanda kuma kowa ya san da cewa ƙarya yake yi. Kasancewar da a ce Donald Trump ya san akwai wani ƙarfin iko da zai iya amfani da shi domin ya masu tub guda, wato ya ce kun duka su mutu, to tabbas na tabbata da yayi. To amma saboda ba zai iya ba, bai san yanda zai yi ba, sannan ko ya yunƙurin yi ba zai nasara ba, shi yasa kaɗai ya ƙyale su. Kowa ya sani cewa ba ƙaramar gaba bace tsakanin Donald Trump da shugabannin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Sannan kuma tun lokacin da yake ta magana a zo a yi sulhun nan, kowa ya san cewa ba dan Allah ba ne, a'a, dan saboda an fi ƙarfin shi, an fi ƙarfin manufofin shi. Sannan kuma Amerika da ƙawayenta ba za su iya cimma mummunan nufin su zuwa ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran da jagororinsu ba. Shi yasa kawai babu wata mafita, sannan bai da wani zaɓi face ya karɓi sulhu da su, sannan ya zauna lafiya da su. Kasancewa duniya ta gano cewa yanzu zaman shi super power na duniya ba shi yake nufin cewa zai iya taka kowa ba ya yi nasara, sannan ba shi yake nufin cewa ba duk wanda ya karo da shi zai faɗi. Tabbas wannan magana muna jira mu ji wani martani ne ƙasar Iran za ta mayar. Biyo bayan tun kame a fara zaman makoki, ƙasar Iran ɗin ta gargaɗi ƙasar Amurka da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da cewa kar su ji ko kyastu an kunna a wani yanki na ƙasar Larabawa a wannan gaba, saboda yin hakan zai kawo mummunan martani daga ƙasar Iran ɗin a halin yanzu. Shin a ganin ku wannan magana da shi Donald Trump yake yi na cewa wai zai iya tada bom ko kuma ya jefa makami a wurin jana'izar jagoran addinin musuluncin Iran wanda ya yi shahada, Ayatollahi Ali Khamenei, shin kuna ganin ba shaci faɗewa ne kawai magana banza domin ya tada hazo? Zai iya hakan ko kuwa yaya?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a cikin wannan yammaci mai albarka. A jama'a, kamar yadda kuka sani dai, tunda aka dan bar ɗauke dan ban cewa za a yi jana'iza na Khamenei a ƙasan Iran, wato abubuwa daban-daban suna tasowa kuma suna faruwa. A kamar yadda kuka sani dai, a wannan guri, a wannan Iran, an ɗauki banner, kuna gani billboard wanda aka manna na Donald Trump, a lokacin da 'yan ƙasan suka fito suna jifan shi kuma suna cewa ba sa buƙatan su ga hoton shi, duwatsun shi da dutsen shi. In Allah ya so, nan da anjima ina so dan samu ku bidiyon kuma ku dan kalla ku gani yadda al'amarin ya kasance. A sannan a gefe guda kuma mutane suna ta mamaki, yaya za a yi a ce America ko Donald Trump yana tona mana Netanyahu asiri a duk lokacin da yake cewa za su zauna tare da shi Netanyahu, amma kuma sun daga ya daga zaman ya ce su zuwa wani lokaci ba zai zauna da shi ba. Kawai sai aka ji labari kwatsam cewa ai kasan Isra'ila ne suke so su kashe wa'innan mutane guda biyar, musamman Abbas Araghchi, wanda suka yi tattaki suka tafi zuwa Doha, kuma Amerika ta fitar da wannan rahoto suna bukatan su kashe shi. Asiri ya tono, Isra'ila ba da samu ta kashe wa'innan mutane guda biyar ba da suka je tattauna a Doha tare da kasan Amurka. Wannan mutane suke tice ku ce yaya aka yi yanzu shi Donald Trump da kanshi ke faɗin abin da suke faɗi. Sai dai wa'an suna bayan suna ganin cewa fa domin an samu hatsaniya tun a baya, wanda kuma Isra'ila ta ce ita ma ta kasa ne mai cin gashin kanta, ba ta bukatan taimakon Amerika. A duk lokacin da Donald Trump yake cewa dama shi ya san shi ne shugaba, ba wai Netanyahu bane, kuma shi ma Netanyahu ya sani a shi ne boss ɗin ba wani ba. A daidai wani lokaci kuma a gefe guda kuna kallon yadda aka yi baɗaɗin wuta tsakanin Isra'ila a ƙasan Ukraine da Russia, wanda kuma hakan sun ɗauki wasu ballistic missiles wanda sun mata wuta a wannan gari Kyiv, a wani yanki ne da ke cikin ƙasan Ukraine, wanda kuma wannan baɗin wutan ya la'anta mutane da dama, wanda ya kuma jikata mutane, wanda ya ƙona gidaje da motocin mutane. Tabbas a Russia tema Ukraine baɗin wuta kuma tema mata asara mai girma. A nan daidai wani lokaci kuma shugaban ƙasan Egypt ke cewa babu wani normalization tsakaninsu da ƙasan Isra'ila, matuƙar ƙasan Isra'ila bata ta kwashe kayanta ba ta bar ƙasar Palestine, saboda haka ba su ba shi da su. Kamar yadda Erdogan yake cewa shugaban ƙasar Turkiya ya ce tabbas Palestine ya kamata a ce sun ba ƙasar nan, saboda haka ya kamata idan dai har ana so a samu daidaito a Middle East, dole sai ƙasan Isra'ila ta ba ƙasan Palestine. A daidai lokacin da Netanyahu yake cewa babu wani daidaito da za a buƙata tunda sun riga sun mamaye ƙasan Palestine, domin a cikin kashi 100 suna mamaye kashi 80, sun kashe yara, sun kashe manya, sun kashe duk wanda ya kamata su kashe, sauran kashi 20, saboda haka babu gwamnati, su ne ke da wannan gwamnatin ɓangaren. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu. A daidai gefe guda kuma kun gani yadda ake tarban mutane a ƙasan Iran, duk waɗanda suka zo kowanne mutane. Abbas Araghchi ya ce mutane ƙasashe sama da ƙasashe 70 waɗanda suka ziyarci wannan abubuwa da ake yi Wanda ana sa ran nan da ranar Alhamis kuma za a yi na karke, kuma za a bizne shi Khamenei kenan. A dai lokacin da kuna kallon Mustapha ya ce shi fa wannan abin da ake gabgaba ki da ake wannan sulhu tsakanin shi da Amerika, shi fa ba fa jin daɗin shi ke ba, domin shi yana buƙatan a ce da karan kanshi ya kamata a ce an rama mashi yadda aka kashe mahaifi, shi ma an kashe Donald Trump. A dai lokacin kuma da su kuma suna gwamnatin ƙasan Iran din suna ganin cewa tattauna a samu maslaha a yarjeniya ya fi da a ce kuma an ci gaba da wannan yaƙin. A daidai lokacin da ita ma Amerika ta amince, Donald Trump shi karan kanshi ya amince da wannan tattaunawa, shi yasa har yake tona asirin ƙasan Isra'ila. A daidai gefe guda yadda Netanyahu yake cewa ya kama ya yi sauri a cewa Amerika ta amince da ƙasan Iran, bai kamata a ce Amerika ta amince da ƙasan Iran 100% ba. To amma kuma mutane suna ganin cewa Amerika babu wani abu da za ta iya ne, babu wani mafita, sai dai ta yarda da abin da Iran take so, ita ma Iran ta yarda da wani ɓangare na ƙasan Amerika Isra'ila domin a samu daidaito, a samu zaman lafiya. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu a wannan lokaci. Nan da an jima zuwa gobe, duk abin da ke akwai, kamar yadda muka saba, za mu kawo muku. Har kullum ne na ku Idris Haruna mai namun falari nake cewa a huta lafiya.
Shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana matuƙar mamakinsa akan yadda miliyoyin jama'a suka halarci babban filin jana'iza a yayin bankwanar jagoran kolin ƙasar Iran Sayyid Ayatollah Ali Khamenei, yayin da al'umma ke cike da koke-koke. Shugaba Trump ya nuna matuƙar mamaki da kuma shakku akan bidiyoyin da suka yawo inda ya ga miliyoyin mutane cikin halin kuka da kuma alhini. Sai da Trump ya bayyana cewa zai yiwuwa wannan hawaye fa ba kuma ba ne face hawaye na ƙarya, dan a tunaninsa bai tsammanin cewa al'ummar Iran suna matuƙar so da kuma kewar jagoran nasu ba. A cewar Trump, al'ummar ƙasar Iran a tunaninsa da kuma zatansa ba sa ƙaunar jagoran nasu Ayatollah Ali Khamenei. Sai dai dubin dubata al'umma da ya gani da kuma halin kuka da alhini da suke ciki, abin ya matuƙar ɗaure masa kai. Sai dai a ɓangare da Trump ya alakanta wannan abu fa da zai iya kasancewa hawaye ne na ƙarya, ma'ana fake tears. Trump ya yi wannan kalamai ne a yayin da jana'izar tsohon jagoran na Iran Said Ayatollah Ali Khamenei take tafiya, inda aga miliyoyin jama'a da kuma dubin dubata al'umma a cikin gidan ƙasar ta Iran sun fantsama a guraren da ake gabatar da wannan jana'izar, garin babu masakar tsinke. A gefe ɗaya, Trump ya sake da kalamansa cewa ƙasar Amurka ba za ta kai wani hari ko wani sabon mataki akan ƙasar Iran ba domin ba da dama a gabatar da cikakken jana'iza kamar yadda ake gudanarwa a halin yanzu. Sai dai kalaman na Trump fa sun samu suka sun kuma janyo martani daga waɗansu daga cikin jami'an na ƙasar Iran, inda suka bayyana cewa Trump ya saba da fahimta da kuma al'adar al'ummar ƙasar Iran wadda ake gudanarwa a lokacin da wani babba ko kuma wani shugaba ya riga mu gidan gaskiya. A halin yanzu dai jana'izar Khamenei na ci gaba da gudana a cikin mabambantan gurare a cikin ƙasar ta Iran, yayin da dubban mutane ke ci gaba da halarta a wannan lokaci. Abin tambayar dai anan shine, a ganin ka kalaman na Trump ya bayyana su a matsayin ra'ayinsa ne, ko akwai yiwuwar kalaman su ƙara janyo wata sabuwar muhawara da kuma takun saƙa tsakanin ƙasashen guda biyu?
To jama'a, abin da ake gudu ya faru. Matasan Najeriya sun nemi 'yan asalin ƙasar South Africa su ma su fice masu da ƙasar su, kamar yadda 'yan South Africa suka zo suka ta zanga-zanga, suka lalata kasuwancin 'yan Najeriya, sannan suka koro su zuwa gida. Ku dai saurara da kunnuwan.
The young people of Nigeria are not happy for what South Africa is doing. And we are here to also declare that from today, the first day of July 2026, to the end of July 2026, we would want the South Africans in Nigeria to also leave. They should go back to their country and also take over the businesses, the work that Nigerians have taken over from them. We believe in the unionism of Africa. We believe in the solidarity of Africa. We are peaceful and we are law abiding. But we must tell the South Africans that nobody is a custodian of violence. Nobody is the custodian of madness.
To kun dai ji daga bakin fusatattun matasan na Najeriya, inda suka nemi duk 'yan ƙasar South Africa da kamfanoninsu da duk wani abin da suke takama da shi a Najeriya da su tattara nasu ina su koma South Africa domin su je su ci gaba da aikin da suka ƙwace a hannun matasa 'yan Najeriya kuma suka koro su suka dawo gida. Kamar da ka sani dai, an shafe kusan makonni ana ta rigima tsakanin 'yan Najeriya da 'yan ƙasar South Africa, wanda 'yan South Africa suka zo suka cika tituna suna ta zanga-zanga cewa dole sai 'yan ƙasashen Africa, ƙasashen waje sun fita daga ƙasar su domin wai sun hana su samun aiki. Sannan sun je duk gurabobin aiki, tun daga na kamfanoni da na masana'antu masu zaman kansu, sun hana su su samu aiki. Wai ga aiki cikin South Africa, amma 'yan South Africa ba su da damar samu saboda 'yan ƙasashen waje, wanda suka ta zanga-zanga har sai da aka tabbatar da cewa an shiga shagunan 'yan ƙasashe waje, an ruguza wasu shaguna, an ƙwace musu jari, an lalata musu dukiyoyi, sannan an salwantar musu da abubuwan da suka daɗe suka mallaka a cikin ƙasar ta South Africa. Daga ƙarshe dai wasu daga cikin sun tashi ba su da komi duk da daɗewar da suka yi a ƙasar ta South Africa, kuma sun zuba hannun jarin su a wasu wurare da dama. Yanzu dai 'Yan Najeriya su ma sun ce ya zama wajibi duka 'yan South Africa su bar ƙasar, su tattara nasu ina su domin su je su ci gaba da cin arzikin ƙasar su da suka ce suna da shi a can South Africa din. To amma in tambaye ku, kun san da cewa akwai manya-manyan kamfanoni har da na sadarwa waɗanda suke mallakar ƙasar South Africa ce, wanda kuma 'yan Najeriya su ne waɗanda suka fi amfani da su da fiye da kowa a duniya gabaki ɗaya? Kuma mafi yawancin kuɗaɗen shiga waɗannan kamfanonin suna samun su ne daga Najeriya kaɗai. To idan har aka ce 'yan South Africa su koma, kuna nufin har da waɗannan manya-manyan kamfanonin su ma su tattara nasu ina su su koma ƙasar su domin su ci gaba da morewa a can? Suna na John Tech mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku a kori 'yan South Africa a saka musu da abin da suka aikata, ko kuwa dai a ƙyale su domin su zo su ci arzikin wata ƙasa? Allah ya samu dace. Idan dai har shugabannin Kannywood ba za su iya ɗaukan ma wa'innan marasa kunyan mataki ba akan wannan abin da suka tafka na rashin kunya, to mu za mu ɗaukan masu mataki. Amma dai kamin mu je zuwa gaba, ku fara kallon wannan saƙon nasu.
Ya zama wajibi. Ya zama wajibi. Duk wani ɗan Kano ya fito ya tallata gwamnatin Bola Tinubu. Wannan wajibi. Kuma umarni ne.
Ba tare da wani ɓata lokaci ba, wannan saƙo ne kai tsaye zuwa ga wato haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan Kannywood. Idan dai har ku ƙungiya ce ta kasuwanci wacce take da zaman kanta, sannan kuma take da shugabanci da mabiya, ya zama wajibi mu ga matakin da za ku ɗauka na hukunci akan wa'innan mutanen da suka zo suke neman tada hankalin al'umma arewacin Najeriya a madadinku, sannan da miyan bakinku. Sun ce wannan saƙo ne zuwa gare ku da kuma al'umma na cewa dole ne kowanne daga cikin ku sai ya tallata wato wannan gwamnatin azzaluma, kuma dole umarni ne. Muna jira mu gani, shin da miyan bakin ku duka aka yi wannan, ko wannan ra'ayin wasu ne tsirarru marasa kunya daga cikin ku? Idan dai har gaba ɗaya ra'ayinku ne, ba ku fito a ƙungiyance kuka yi Allah wadai da watsi da wannan abin nasu ba, kuma kuka hukunta duka daga cikin waɗanda kuka gani a wannan bidiyo, mu za mu ɗauki mummunan mataki na hana duka mabiyanmu kallo, saye da dillancin wa'innan tarkacen fina-finan naku masu lalata tarbiyya da ake tallata batsa da sauran abubuwa na rashin da'a a cikin ƙasa. Mun ɗauka cewa kuna sana'a ku ne domin ku samu cin abinci, ku rufe asiri, saboda daga cikin ku kada a samu wasu ɓata gari za su je su canza layi su koma wani ta'addanci ko wata baƙar ɗabi'a ko kuma wani abu. Arewacin Najeriya yanki ne mai matukan mutane masu ilimi, masu tarbiyya, masu riko da addini da al'ada ta Malam Bahaushe. Ba a yi wani fitsararren fasiki ko wani mutumin banza wanda yake da tarihin banza tun daga uwaye da kakanni ba, wai shine zai juya al'ummar da aka yi irin su Shehu Usmanu a cikinta, aka yi irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a cikinta, aka yi irin su Sheikh Dahiru Usman Bauchi a cikinta, aka yi irin su Sheikh Sharif Saleh, irin su Sheikh Margayi Albani Zaria, irin su Sheikh Ja'far Mahmud Adam, aka yi iri-iren wa'innan mutane irin su Shehul Islam Nasiru Kabara a cikinta ba. Tabbas ba mu yi wannan lalacewa ba, kuma za mu nuna muku cewa mu yan arewacin Najeriya da ku da waɗanda suke ɗaukar nauyin ku, mu yan halak ne, ko mu zuba zuwa. Wannan sako ne daga John Tech da kuma ire-ire na masu irin ra'ayina. Idan har kuna da irin ra'ayina, ku tura wannan bidiyo domin ya kai ga waɗanda ya kamata su ɗauki mataki kamin mu zo mu tunkare su, kuma mu nuna masu cewa duk takabar da suke yi da iskancin da suke da abin da suke ganin sun tara ta sanadiyar arewacin Najeriya ne. Ba dan da arewacin Najeriya ba, da ba a san kowa a cikin su ba. Ku tura wannan saƙon ya je na. Tabdi jam, wani aiki sai Kaftin Ibrahim Traore. Shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya buɗe kamfanin siminti na uku a ƙasar a halin yanzu. Sannan kuma wannan ya ce wani gagarumin sauyi ne ga farashin siminti da tausaya ma 'yan ƙasa. Sannan kuma ba nan kaɗai aka tsaya ba, wannan kamfanin simintin zai samar da ayyuka sama da 1,000 a ƙasar ta Burkina Faso. Ku zo mu leƙa kamfanin Sesenop. A halin yanzu dai a hukumance gwamnatin ƙasar Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin matashin zakakurin gwarzon soja Kaftin Ibrahim Traore ta sanar da buɗe wannan shahararren kamfani na Sesenop, wanda shine kamfanin siminti mai zaman kansa na gwamnati kwara uku kenan yanzu wanda gwamnatin ta buɗe, wanda sun tabbatar da cewa wannan kamfani zai tabbatar da samun ingantaccen siminti mai yawa, sannan kuma mai rahusa ga 'yan ƙasar domin su ci gaba da aikace-aikacen su ba tare da tsawwala ba. Kaftin Ibrahim Traore ya ce buɗe wannan gidan siminti yana zama wani ɗan bani na ƙarin ci gaba da zai ƙara kawo sauƙin rayuwa da sauƙin gidaje da kuma ayyuka na gwamnati ma gabaki ɗaya. Wanda idan dai har gwamnati za ta ci gaba da sarrafa wannan siminti da zai amfani al'ummar ƙasa kuma cikin rahusa, to dole ne abubuwan da suka shafi gine-gine da kuma ci gaban birane za su yi sauƙi. Kaftin Ibrahim Traore Ya ce wannan kamfani zai ɗauki sama da ma'aikata 1,000, wanda kenan za a rage masu zaman banza sama da 1,000 a wannan kamfani na Sesino wanda yake cikin ƙasar Burkina Faso. Kamar da yadda kuka sani, wannan su ne kaɗan daga cikin kyawawan manuhohin gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore, wanda ya zo da su domin sauwaƙa ma al'ummar ƙasar Burkina Faso, domin su ma su ji daɗin rayuwa kamar da ya sauran al'ummar duniya. To amma sai dai kishin ƙasa, tausayi da jin kai na Ibrahim Traore, captain na ƙasar Burkina Faso, tabbas ya sha bamban da na sauran shugabannin ƙasashen Afirka a halin yanzu. Shin a ganin ku, wannan rayuwa ta tausayi da shi Captain Ibrahim Traore yake da ita, da son samu ne, wace ƙasa ce ya kamata a ce ta samu shugaban ƙasa irin Captain Ibrahim Traore, mai tausayi, jin kai, mutuntawa, kyautatawa, sannan kuma da riƙon amana? Allah ya samu dace, Allah ya ba ƙasa ta shugaba irin mai zuciya ta Captain Ibrahim Traore. Allah ya samu dace. Suna na John Tek, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin al'umma, daga ina kuke kallon wannan bidiyo? Sannan kuma nawa ne jakar siminti a ƙasar ku? Sannan kuma nawa ne ake saida jakar siminti a ƙasar Burkina Faso? Allah ya samu dace. Mu haɗa comment section. Nagode. EFCC za ta maka tsohon shugaban Najeriya marigayi Muhammadu Buhari gaban kotu akan zargin almundahana zunzurutun kuɗi har sama da dala Amurka miliyan 6.23. Babban magana. Wani shaidar hukumar EFCC ta Najeriya a ci gaba da shari'ar da ake da tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, wato Emefiele, a gaban kotun gwamnatin tarayya, ya tabbatar da cewa ya kamata a gurfanar da tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari da tsohon sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha a gaban kotu domin su amsa tambayoyi tattare da almundahana zunzurutun kuɗi har sama da dala Amurka miliyan 6.23, wanda ake zargin sun kai sama da zunzurutun kuɗi har sama da naira biliyan 8.5 kuɗin Najeriya. Kamar yadda kuka sani dai, tun tsawon lokaci ake ta tafka shari'a tsakanin hukumar EFCC din da wasu hukumomin na Najeriya da tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, wato Godwin Emefiele, wanda ya aiki a ƙarshen jagorancin tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Muhammadu Buhari. Akwai zarge-zarge masu ƙarfi, sannan kuma da wasu kadarori da dama na shi tsohon gwamnan babban bankin wanda aka ƙwace, wanda EFCC haka yanzu ta riƙe da zuwa. To an bincika an gano cewa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da tsohon sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha akwai zargin suna da sa hannu almundahana wasu kuɗaɗe da suka kai sama da dala miliyan 6.23, kimanin kuɗin Najeriya naira biliyan 8.5 kenan. Wannan dai babban abin ɗaure kai ne a ƙasar, wanda ake tsammanin cewa shi tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari mutum ne mai cikakken gaskiya da riƙon amana da tsantseni da gudun duniya, wanda duka wasu daga cikin mutane sun yabe shi da cewa mutum ne wanda baya sata, baya cin hanci, sannan kuma baya tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa. To amma dai shaidan ya dage a gaban wato kotun gwamnatin tarayya na cewa ya zama wajibi fa Muhammadu Buhari ya ansa wannan tambayoyi da shi da tsohon wato sakataren gwamnatin Najeriya. A halin yanzu ne tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya riga ya riga mu gidan gaskiya. To ta yaya ake tsammanin cewa zai zo gaban kotu domin wato ya yi amsa tambayoyi, domin ya ansa laifin ko kuma ya karyata laifin cin amana ƙasa da sata da yi tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa da almundahana kamar yadda shirin yake faɗa? Sai da shi Boss Mustapha yana nan raye, sannan kuma shi ma tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele yana nan raye. To amma sai dai kowa ya san da cewa wannan zargi ne, sannan kuma shari'a saɓanin hankali. Kamin a je gaban kotu domin tabbatar da cewa shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari barawo ne ko ba barawo ba, shin ya almundahanan nan ko bai yi ba? Ku 'yan Najeriya, a ganin ku, anya kuwa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai iya ɗaukar koda sisin kwabo daga cikin baitul malin talakawa, kasancewa shi mutum mai gaskiya, tsantseni, riƙon amana da tsoron Allah da kuma kishin ƙasa, kasancewa ya sha nana da cewa shi mai gaskiya ne, shi ba zai ci amana ba kuma ba zai ga an ci amana ya bari ba? Allah ya sa mu dace. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya sun ne gaba ki ɗaya. Mu haɗu ku a comment section.
Shawara ce kyauta, ya ku yan uwa na matasa. Dalilin da yasa kaga muke ta gwagwarmaya, muke ta shan wahala inda muke sha, muka kasa cimma komai, ba kuma ba ne, shine duk wani nasara da ake samu a rayuwa muna so mu cimma shi mu kaɗai ne. Nasarar da aka iya samu a shekara 10, idan ka haɗa kai da abokananka misali wanda tunaninku ya zo iri ɗaya, kuka samu shekara 3, za ku iya cimma wannan nasara a cikin shekara 3, abin da kai za ka cimma a shekara 10. Amma idan ka lura, ba abin da muka kware kamar kowa so yake ya making shi kaɗai. Ba ka son ka samu wani saboda rashin yadda, wane munafiki, wane kaza. Dole ka fito ka san kai waye na farko. Idan ka san kai waye kuma, za ka fitar da asalin ɗabi'unka, ka fitar da su fili kowa ya sani, saboda mutane masu irin ɗabi'unka su za su zo su bi ka su mu'amalance ka. Daga nan tunaninku ya zo ɗaya, za ku san ya za a yi ku zauna ku cimma nasara, ku zo da wani dabara na kasuwanci ko na wani abu dai na ilimi wanda zai haifar muku da ɗa mai ido a gobe. Wannan shine babban matsalar da matasa suke samu. Ku duba 'yan siyasa manya-manya, dattawan nan da suke abin da suka ga dama, kansu a haɗe suke yi. Me yasa haɗin kai zama babban ƙalubale ma matashi? Kai dai kamata kai ne a shekarunka kake da abokanai da yawa, Amma ba wanda kai baka so ya san ka ba saboda ba yadda ka tara friends, me amfanin shi? Gwara ka samu mutum biyu ko uku wanda ka yadda da su kuke cimma abubuwa tare da ka tara abokanai 15 zuwa 20 wanda duk ba yadda tsakaninku. Wannan shawara ne. Kada mu ce za mu pursuing nasara mu kaɗai. Dole ka zama kana da cycle ɗinka wanda kuke cimma, kuke neman, akwai inda kuke so ku tafi, kuna da wani manufa. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Ƙasar Lebanon ta fitar da wani magana dangane da yarjejeniyar ƙasar Isra'ila da yi wa duk masu goyon bayan Iran daɗi. Sannan wannan labari da ta fitar wallafa ranar 6 ga watan Julai na shekarar 2026 ya faranta wa duk masu goyon bayan wannan yaƙi wadda suke ɓangaren Iran. Ƙasar Lebanon da ta kasance renon ƙasar Iran, kuma Iran ne ta ɗauki kunu ta bata ta kurɓa, kana har ta kawo wannan lokaci jikinta ya ƙarfi, ta sanar cewa duk wani yarjejeniya da za a yi da ƙasar Lebanon wadda bai sa Iran a ciki ba, wato wadda ba a tattauna da ƙasar Iran ba, sun ce tamkar zaman teburin mai shayi ne ko kuma zaman mata a gidan kitso. Babu wani yarjejeniya da za su yi har sai in Iran ta yarda da wannan yarjejeniya. Sun sanar da cewa Iran uwa ce a gare su kuma mahaifiya wadda ta ba su duk abin da suke buƙata a yayin da suke rarrafe ba tare da samun makama ba. Don haka duk wani hukunci da za a yanke akan ƙasar Lebanon, a fara tattaunawa da ƙasar Iran tukunna. Kana daga baya duk abin da ta amince, sannan a dawo a zo a tattauna da ƙasar Lebanon. Wannan goyon baya sake nuna yadda ƙasar Lebanon take matuƙar biyayya ga mahaifiyarta ƙasar Iran, kuma ya ƙara nuna yadda ƙasar Lebanon take matuƙar godiya ko kuma matuƙar jajircewa domin ganin cewa bata butulcewa ƙasar da ta rene ta ba. Duk da haka akwai masu ganin Lebanon ta yi kuskure. To amma masu hankali kuma da masu bibiyar labaran duniya suna da ra'ayi mabambanta akan wannan abu da yake faruwa. Ku samun ra'ayinku a comment box mu kalli. Salmanul Farisi, ɗan jarida kan siyasar duniya da
To jama'a da minta, yau Amurka ce da cewa za ta kai karar Iran, za ta kai karar Iran a rubuce. Idan kana son ka san me ya faru, ku biyo mu a wannan labarin. A ci gaba da jimami da ake yi na ƙasar Iran, inda 'yan ƙasar Iran suke yawo da hotunan Donald Trump da na Netanyahu da muguwar fuska da tattaka su da kokona su da zagi a jikin rubuce-rubucen da suke yi, inda gwamnatin Amurka ta fito ta ce bata ji daɗi akan abin da 'yan wanda suke nuna jimami akan rasuwar shugaban juyin juya hali na ƙasar Iran, Ayatollah Ali Khamenei, inda gwamnatin Amurkan ta fito take cewa za ta rubuta a rubuce ta kai ƙarar ƙasar Iran. Jama'a, ka taɓa jin wata ƙasa, ko in ce ka taɓa jin Amurka ta ce za ta kai ƙarar wata ƙasa? Yanzu gashi na an samu ƙasar Amurka ba za ta iya da ƙasar Iran ba, za ta kai ƙaranta a rubuce. Zauna za su yi su rubuta ƙorafinsu da abin da ƙasar Iran take musu, su ma za su kai ƙara. Alhaji, canji ya samu, an samu canji sosai. Abubuwa suna ta tafiya fiye da yadda ake tsammani. Sauyi na ta zuwa fiye da yadda ake tunaninsa. Yana sauyin da saurin da yake zuwa ba kowa ya tsammanin zai zo a wannan lokacin ba. Saboda in ba kuma ba, Trump ya fito ya yi surutai, ya yi maganganun banza, ya yi abubuwa da ya gama hukansa, yana cewa shi bai yadda da makukan da 'yan ƙasar Iran suke akan na gaskiya ne na jimami, da kuma adadin mutanen da ya ga sun fito suna jimami akan rasuwar shi shugaban juyin juya hali na ƙasar Iran. Ya fito ya yi maganganun banza har inda yake cewa ƙasar Iran ta yi amfani da daidai ranar da suke murnar shekara 250 na ƙasar Amurka, sai ƙasar Iran ta yi amfani da ranar domin yin jana'izar shugaban juyin juya hali na ƙasar Iran, inda wannan abun ya janyo labaran da ake yadawa na duniya wanda ake magana akan ƙasar Amurka na cika shekara 200 ta, wani ma ba waɗanda suka sani, manya-manyan gidan jaridu ma ba su ɗora abun ba, ko kuma in sun ɗora ma sun ɗora a ƙaramin shafi ne, inda ya zama da abubuwan da ƙasar Iran take yi shine ya zama da best topic da ake magana da shi a duniya. Wannan abun yana daga cikin abin da ya bata wa Donald Trump rai sosai, saboda su suna so duk abin da za su yi wannan a ce Amurka ta yi wannan abin to ya karaɗe duniya. Sai ya zama da yanzu kai mai ta'ayyu, kai mai kallo na ma baka sani ba, baka san cewa ƙasar Amurka ta yi murnar cika shekara 250 ba. Sosai na san da yawa masu kallo na ba wanda ya san da wannan, amma abin da ya shafi ƙasar Iran duk duniya babu inda ba a san abin da yake faruwa ba, da yanda sama da mutum miliyan 15 zuwa 20 suka sallace Ayatollah Ali Khamenei. Duk duniya ba wanda bai san da wannan ba. So wannan abin yana daga cikin abin da ya kuntatawa Donald Trump har ya fito ya shirminsa, inda su kuma suka fara yawo da hotunansa shi da Netanyahu da rubutu na magana irin mara daɗi, da yadda suke kona fuskarsa da kona butun butuminsa. Dan gwamnatin Amurka ta ji ba daɗi akan abin har ta ce za ta kai ƙara. Jama'a, Amurka ta fara kai ƙara. Ƙasa wacce tafi kowace ƙasa ƙarfi a duniya, yadda ake faɗa, Ta ce za ta kai ƙarar ƙasar Iran a wurin Pakistan da sauran ƙasashen da suke tare da ƙasar Iran. Shin hakan yana nuna Iran yanzu ta fi ƙarfin Amurka, Amurka ba za ta iya faɗa da ƙasar Iran ba, ko kuma me yake nufi? Ko kuma ƙasar Amurka ta fara tsoron ƙasar Iran ne? Wannan shine. Ubangiji Allah ya samu dace, Allah ya taimaki mai gaskiya, ya ƙara ƙarfafa shi a duk inda yake. Allah ya samu dace.